Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu gabatar muku da tsokacin Dr. Abdallah Usman Gadon Kaya, kuma ma dai game da matakan da hukumar Hizba take ɗauka a jihar Kano na ƙoƙarin ta ga bayan ayyukan baɗala da alfasha a cikin jiha ɗin. Malam ya yi maganganu suna da ɗan zafi game da waɗanda ake kawo mawa a gudurin alfasha, tare da ba da wasu ‘yan labarai takaitattu game da wasu a tagarin ‘yan mata da samari irin waɗanda ake kamowa irin waɗancan wurare.
Haka zalika za mu cike muku da wani tsokaci mai kyau da martani mai kyau wanda mai shahararren shafin nan Cameroon TV ya yi akan wata wacce ta fito take cewa wai an mai da mata dabbobi saboda wannan kame da Hizba suke.
Abu ɗaya ne yake ɗaure min kai. An maida mu mata kamar akuyoyi, kamar dabbobi.
Ba san wani irin mata take nufi ba. Shin mata kamammu ko tarwatsatsun mata hargitsatsu waɗanda suka mai da kansu awaki suke halartar irin waɗancan guraren na baɗala da sheƙaya?
Yarinya balagaggiya budurwa ta je ta shiga ruwa, namiji ya zo ya hau gadon bayanta, suna wasa, suna kwanciya a cikin ruwa, suna rungumar juna. Yanzu daidai ne Hizba ta ƙyale wannan? Ai in Hizba ta bar wannan ma sai Allah ya kama ta. Tunda ɗan sanda bai zai hana su ba, soja bai zai hana su ba, to ga sojojin musulunci za su hana su. Da haka 'yan Hizban nan suna aiki, suna ƙoƙari. Gidajen ɓarna, an turo mana hoton wata yarinya a cikin wani irin yanayi marar daɗi, tana faɗin maganganu, ta ɗauki akwatinta ana mata bidiyo. Dakarun musulunci sun hana mu zama a Kano, to mu kan za mu koma Abuja, in an isa a bi mu Abuja. Ki je can ki ƙarata gayyar tsiya, tattara can ku tafi, tunda ba za ki ji aya ba, ba za ki ji hadisi ba. Saura kirista zagi musuluncin. Maimaita take, dakarun musulunci sun hana su zama a Kano. Daman Kano ba gidan mutanen banza ba ne, gidan mutanen arziki ne, gidan ilimi ne, gidan alheri ne, gidan albarka ne. Don haka duk lokacin da Kano ta lalace, to wannan alama ne na an buɗe ƙofa wa sauran jihohi masu daɗa lalacewa. Da haka Hizban nan ƙoƙarin da suke mana wallahi ya fi abin da rundunar sojoji da 'yan sanda suke mana. Don mu a nan a addinance nake gaya muku, mu ba abin da ya fi barna irin abar mabarnata suna barna da shine bala'i zai same mu, talauci da tsadar rayuwa da kunci da matsi ya fitine mu ya gallabe mu. Da haka alamar imani shine ka taimaki waɗannan mutane, ka karfafe su, ka yi musu addu'a, kuma a faɗi alheri a kansu, kar a faɗi shari a kansu. Kuma duk wanda ya faɗi mummunan abu a kansu, a maida masa martani, a gaya masa ba daidai ba yi, in bai fahimta ba a fahimtar da shi, in ya fahimta tsaurin ido ne a gyara masa zama, a ɗora shi akan hanyar daidai. In dai akwai Hizba a Kano, to ku sai an yi umarni da kyakkyawa, an hana barna. Wanda zai zauna a Kano ya zauna, wanda bai zai zauna ba ya haɗa kayansa ya tafiyarsa. Daman ba gayyar tsaye ake nema ba, gayyar alheri ake nema. Abu na ƙarshe, kira ga gwamnati. Wannan aiki ne suke na Allah, ɗan Hizba, ba aikin wani ba, ba aikin wani hukuma, wata hukuma ko wani ba, aikin Allah suke. Dan duk abin da suke umarni ne na Allah. Umarni ne Allah ya ce a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani akan mummuna. Kuma ya tabbata alheri yana tabbata cikin al'umma idan tana hani akan mummuna, tana umarni akan kyakkyawa. Amma akwai abun bakin ciki ƙwarai da gaske idan ka ji albashin da ake ba 'yan Hizban nan. Ma'aikatan gwamnati ne fa, da rijistar su fa, ƙungiya ce karɓaɓɓiya amintacciya, gwamnati take naɗawa fa, kwamanda ne fa, chief commander in chief fa mai zaman kanshi, ofishi ne da su fa, ma'aikata ne. Amma nawa ne albashi? 15,000, dubu sha kaza, 14, 15. 'Yan manyan ma nawa suke samu? 25, 20 da kaza. Duk kuɗin da ake bankawa akan wasu abubuwa, bacci kuke yi kun manta da Hizba? Ko aikinsu bai kai a basu albashi mai kyau ba? Muna kira ga gwamnati, lallai in dai gwamnati tana son albarka, tana son alheri, to ta taimaki waɗannan sojojin musulunci ko don wannan operation ɗin alheri da suke, a ƙarfafe su, a basu albashi mai kyau. Yanzu a ba mutum 15,000 ya yi wata yana zuwa ofis ɗin nan, me za ta mai 15,000 ko 20,000, me za ta masa a yanzu?
Wannan zai nuna muku bayan Allah nan dan Allah suke sa uniform ɗin nan, dan Allah suke aikin nan. Da haka muna kira a gyara musu albashinsu dan sun cancanta a gyara musu albashinsu. Yanzu gwamnati tana ta magana daga federal har ina a gyaran albashi. To muna kira ga Hizba, hukumar Hizba, ita ma gwamnati ta gyara mata albashinta, a kyautata musu rayuwarsu kuma da mazansu da matansu gaba ɗaya, don su samu dama su yi aiki da gaske. Kada a ce dan aikin yana da alaƙa da addini ne gwamnati ke wulakantar da shi. Wannan wani adireshi ne da zai nuna cewa kenan gwamnatin bata damu da addini ba. Tun daga masu aikin addini a zahiri miraran ba su da albashin ƙwarai. Ya kamata a duba su. Wallahi a cikinsu akwai masu digiri. Wallahi wani malam yana da matsayi, wani malami ne a unguwarsu wallahi yake sa wannan kakin. Wani kaza ne, akwai manyan mutane masu matsayi, wasu dan Allah da kishi kawai suke. Kar ku ɗauka ko da iyalansu, wani yana da mata huɗu ɗan Hizba ne yana karɓan 15,000, wani mata uku ɗan Hizba ne yana karɓan 15,000 ko 14. Sun cancanta a taimaka musu. Abu na biyu, wajibi ne gwamnati ta sama musu ababen hawa yalwatattu. In gwamnati ba za ta saya ba, ta kira duk attajirai da masu kuɗin garin nan, a yi gidauniya a tarawa Hizba, a sai musu motoci Hilux Hilux guda 300. Kwarai da gaske, guda 300, kowace local government guda kaza, da kuma wanda za su rinka yawo a cikin gari sababbi kar, a musu tambarin Hizba. A duk wanda ya shigo musulunci, ya shigo Kano, ya ga ya shiga cikin garin musulunci. Kana shigowa gari ka ga motar Hizba tana walai walai walai. Kwarai kuwa, da ka shigo ya kace ka lalle garin nan ana kula. Kuma da wannan ne za su dama su samu dama su shiga ko ina. Kuma gwamnati ta sai musu gorori masu lafiya, gora sosai irin mai dunkulallen kan nan haka da yawa, saboda akwai shaidanin da in an je gorar ce take iya saita shi. A musu tirenin ɗin duka da goron saboda kasu ta kakkare mutane su kuma. A taimaka musu, a yalwata, a yi musu ofisoshi da yawa, ba wai su haɗu su cunkusa a cikin ainihin main office ɗinsu ba. Can ɓangaren Kurna akwai babban ofishi na Hizba, babba iya ganin ka da gurin parking space. In ka je can wajen Fanshekara akwai, in ka je can wajen ina akwai, a buɗa ta sosai. Duk local government ofisoshinsu a raya su, duk gwamnati za ta iya yi. Attajirai kawai masu kuɗi kuka kira a garin nan mutum uku huɗu kuka ce su yi kaza, za su yi. Ko kamfanoni kuka kira, kamfanoni masu samun kuɗaɗe a garin nan, kamfanin kaza, kamfanin kaza, duk za su iya musu. Amma yau a ce Hizba ba motar arziki, shugaban ba motar arziki, sai dai motar kansa, wani ba motar arziki, duk ofisoshin ba motocin arziki. In ma akwai su ba su yi ba, in ba su faɗa ba mu mun faɗa. A taimake su, a ƙarfafe su da abun hawa da kayan aiki da kuma course, a sa su rinka fita suna course na tsaro, security, ya ake gane mai laifi, ya ake ta'amuli da kaza. Kuma a assigning din malamai su rinka musu darussa, me ake nufi da Hizba, me ake nufi da kaza, da yan ducin dare duk garin nan a zagaya, duk inda aka je komai dare, in ba a ga ɗan sanda ba za a ga ɗan Hizba da motarsa tana jiniya. Wallahi kwa ga yadda alheri zai sauka a garin nan.
Masu promoting ɗin karuwanci, wannan an sani kamar yadda suke a cikin al'umma.
Abu ɗaya ne yake ɗaure min kai. An maida mu mata kamar akuyoyi, kamar dabbobi wanda ba a san darajar mu ba. Me yasa idan mun yi abin da ba daidai ba, me yasa ba za ku mana wa'azi ba? Ai bai kamata a ce ana ɗaura kyamara ana tozarta mata ba. Ni dai dan Allah, shawara na ga 'yan Hisba, ko da a ce kun kawo mutane, wannan bidiyon da kuke yi bai kamata ba, saboda ya kamata a ce ku san darajar 'ya'ya mata. Kuma kun san cewa wannan abin da kuke gani, wasu fa da shi suke ciyar da iyayensu, wasu iyayensu maybe ba masu ƙarfi ba ne, kuma ku ba ku tallafa iyayensu ba. Yarinya ta fito tana taimakawa iyayenta, sannan a tozarta ta, a wulaƙanta ta. Ni ba 'yar Kano ba ce, a Lagos nake, amma abu ɗaya yake ɗaure min kai, tunda nake ni ban taɓa zuwa Kano ba ma, amma abubuwan da nake gani a social media yana ɗaure min kai. Ba a san darajar mata ba a Kano, ana wulaƙanta mata, an maida su akuyoyi, ana ɗaukan ki ana jefa ki a mota kamar dabba. Haba, ni dan girman Allah ina da tambaya. Wani hadisi ne ya ce idan ka kama mutum yana abin alfasha ka ɗaura mai kyamara? Ni dai a karatuna da na sani, na san an ce Idan ka ga mutum yana yin abin da bai kamata ba, ka kira shi gefe ka mai wa'azi. To na san gaba in ko da a ce zai yi wannan abin, idan har ya ganka to zai daina. Amma ni ban san wani hadisi ba ne ya ce idan an ga mata a mai da su kaman akuyoyi, ana ɗaukan su ana jifan su ba. To ina muke? Ina 'yan TikTok ɗin da suke cewa su suna kishin ƙasar su? To yanzu gashi na ana tozarta mata, har yanzu ban ga wani ya fito yayi magana ba. Ko kusan cewa da wannan TikTok ɗin da muke yi shine zaka ga mutane sun kakkalla har saƙo ya kai inda ake so. To ni dan Allah dan Annabi, saƙo na zuwa ga Abba Gida Gida, saboda shine gwamna a Kano. Dan girman Allah ina roƙonka, mu ma a saman mana yanci mu mata. Ba mu ce kar a kama mu ba, amma a saman mana yanci, a daina ɗaukan mu kaman awaki ana samu a cikin mota, ana ɗora mana kyamara ana bidiyo, wasu suna gani suna jin daɗi. Maybe wata ma a gidansu ba a taɓa sanin tana iskanci ba wallahi, sai da aka kama matan nan. Mutane nawa? Ni dai dan girman Allah na roƙi Abba Gida Gida a daina wannan, a daina ɗaukan mata kaman akuyoyi ana sa su a cikin mota, saboda ba a san darajar ba. Kar ku manta mu ma fa iyaye ne.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina fata kun saurari wannan bidiyon da ke kusa da ni, kun ji abin da wannan yarinyar take faɗa. Ta ce wai a hukumar Hizba suna wulaƙanta ‘ya'ya mata a Kano. Ƙarya kike yi. Abin da yake gaskiya shine wasu mata sun wulaƙanta kansu, sun mayar da kansu kayan talla, sun mayar da kansu wani haja na sayarwa. Hukumar Hizba na ƙoƙari su tsamo su, su tuba, su zama masu daraja, masu ƙima kamar sauran mata. Wato hukumar Hizba ƙoƙari suke yi wato su darajanta wato waɗannan matar, ƙoƙari suke su kimanta su, ba wulaƙanta su suke ba, so ake su tuba su zama kamar sauran mata. Sannan kun ji ta ce tana so a bata hadisin da ya ce idan an kama mutum yana alfasha a zo a kafa masa kyamara a yi masa bidiyo. To ba ma hadisi ba, ga aya cikin Alkur'ani mai girma. Allah maɗaukakin sarki ya ce azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ta'ala ce wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Allah maɗaukakin sarki ce idan aka kama mazinaciya ko mazinaci, idan aka kama mazinata za a tsayar da haddin Allah a kansu, za musu bulala ɗari ɗari. Allah maɗaukakin sarki ya ce to fa ba a lungu za je a yi musu wannan bulala ɗari ɗarin ba. Allah ta'ala ce a kawo su fagen subhana. Allah ya ce a kawo su idon mutane a fagen subhana za musu wannan bulala ɗin, mutane na kallon su. Allah ta'ala ce wala yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. A idon jama'a za a yi musu wannan bulala ɗin. Allah ta'ala ya ce yayin da ma aka kawo su fagen subhana ana zuba musu bulala ɗin, idan ma ka ji tausayin su to ka binciki imaninka, ka binciki imaninka idan ka ji tausayin su. Allah ta'ala ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Allah ce yayin da aka kamo mazinata aka kawo su fagen subhana ana zuba musu bulala ana tsayar da haddin Allah a kansu, Allah ta'ala ce to kar ku tausaya musu akan hukuncin Allah da ake musu, kar ku ji tausayin su inda kun imani da Allah da ranan ƙarshe. A kawo su fagen subhana a wato zuba musu bulala, kowa ya gansu, kowa ya gansu, domin haka ya zama wa'azantarwa da faɗakarwa ga wasu su tuba. Shi yasa Sayyidina Umar radiyallahu anhu akwai wani ɗansa da ya je alfasha ya zina, aka zo za tsayar da haddi a kansa, to wanda za su yi bulala ɗin sai suka ga ai wannan ɗan Sayyidina Umar ne, ɗan sarkin muminai ne. Sai aka je wani ɗan lungu haka, aka je aka yi masa bulala 100 ɗin. Sai Sayyidina Umar ya zo ya tambaya, an yi wa yaron nan bulala? Aka ce an yi masa amma a lungu, ɗansa ne fa. Sayyidina Umar ya ce wallahi sai an sake, ya ce sai an sake, saboda Allah ya ce a idon jama'a a fagen subhana za a yi wannan bulala ɗin, ya kuka je lungu kuka yi masa? Ɗansa ne fa. Sayyidina Umar ya ce a kawo sa fagen subhana a sake zuba masa bulala 100, bulala 200 aka yi masa, aka masa 100 a lungu. Sayyidina Umar ya ce bai ba, a fito da shi fagen subhana a sake. To ana wannan ne saboda me?
Saboda wato wasu su tsorita, wanda suke aniyan faɗawa cikin wannan mummunar aikin su tsorita su daina, wanda kuma suka faɗa cikin wannan aiki ɗin su tuba su daina. Abin da dama ake so kenan, wasu su gani su tsorita. So ni ma wannan tattaunawar da ni da na gani, ni wanda na gani, wato matan gabaki ɗaya dai an rufe musu fiska. Sannan kuma in dai akwai maslaha, to wannan ba laifi ba ne. In dai akwai maslaha, ma'ana in dai za kafawa mata 10 kyamara a yi musu bidiyo, a ji ga aika-aikan da suka yi, hukuma ta kama su. In dai za wa mata 10 bidiyo, ta dalilin su mata 100, mata 1000, mata 2000 su tuba, to wannan abu ne mai kyau, sai a kafa musu kyamara ɗin. Dama ai manufa ba shine a ta kamawa ba, manufa shine dama wato masu wannan aika-aikan su tsorita su tuba su daina wannan aikin, dama shine manufa. To inda za ka kafa wa mata 10 kyamara, 100 su tuba, 1000 su tuba, 2000 su tuba, to wannan yana da kyau a kafa kyamara ɗin. Yawa shi yasa Allah ta'ala ce yayin da za yi wa mazinata duka a fito da su fagen subhana, saboda me? Wasu za su gani su tuba ta dalilin wannan duka ɗin, za ga wasu mazinata 100, 200, 1000 za su tuba. To wannan abu ne mai kyau a kafa kyamara ɗin saboda tsoratar da wasu, kuma saƙo ya isa, alhamdulillah. Dalilin wannan kafa kyamaran da aka yi kuwa, gashi gidan baɗalan aka ce sai rufewa ake yi a Kano. Masu wannan mugunyan aikin sai ɓuya suke ta yi, wasu sai gudu suke ta yi, wasu kuma suna ƙoƙarin za su tuba. Kun ga ashe abun ya ba da fa'ida. So a haka ɗin inda akwai maslaha yana da kyau a kafa kyamara ɗin, kamar da Allah ta'ala ce inda za su duki mazinata a fito fagen subhana a yi musu wannan bulala ɗin. Sannan abin da wannan hukuma na Hizba suke yi, wato fa misalinsa shine kamar ni da kai da ita da shi da su gabaki ɗayanmu mun shiga wato kwale-kwale ne. Misalin abin da hukumar Hizba suke yi kenan, kamar mu duka da ku mun shiga wato cikin wato wani kwale-kwale ne na ruwa, muna tsakiyar ruwa, kwale-kwale na tafiya, sai wasu suka taso suna ƙoƙari za su huda wannan kwale-kwale ɗin saboda ruwa ya shigo ya wato ya hallaka mu, mu nitse a wato tsakiyar ruwa. To sai hukumar Hizba suka taso suna ƙoƙarin kame wa'annan da suke ƙoƙarin hallaka mu, su hana su wannan abin da za su yi na huda kwale-kwale. To idan muna da hankali, gode wa hukumar Hizban za mu yi ko kuma zagin su za mu yi? Inda muna da hankali, gode musu za mu yi, saboda suna ƙoƙarin kuɓutar da mu ne daga wato halakar da wasu suke so su jefa mu. To abin da wa'annan suke na karuwanci da alfasha, wato wannan na jawo fushin Allah cikin al'umma. Wannan abin da suke na jawo fushin Allah, na sa Allah ta'ala ya dirƙaƙi al'umma, Allah ta'ala ya saukar da bala'i. Da Allah ya saukar da bala'i kuma fa ba su kaɗai zai shafa ba, har da mu gabaki ɗaya al'umma zai shafa. Allah ta'ala ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. To suna ƙoƙarin jawo mana fushin Allah. To sai hukumar Hizba suka je suna ƙoƙarin daƙile wannan abin da suke na jawo mana fushin Allah. Dan Allah me za mu yi musu in ban da godiya? Kai wanda ma ba su fahimtar aya ko hadisi, ga wani misali. Wa'annan da aka kama karuwai, wasu daga cikinsu suna da cutar ƙanjamau, wasu daga cikinsu suna da cutar ƙanjamau. So ka ku manta akwai wani yanzu zaka ga yana da mace ɗaya, wani yana da mace biyu, wani yana da mace wato uku, wani yana da mace huɗu ma. Haka zai je ya yi zina da waɗannan matan masu cutar ƙanjamau, ya zo ya ba wa matarsa wannan cuta ɗin, ba su ji ba, ba su gani ba. Suna zaune a gida, zai je kwaso ƙanjamau ya zo ya ƙanjama musu. Me yiwa ya sake su ko kuma ya mutu, sun ba su da tsoron Allah su je su auri wani mai lafiya, su ma su je su ba shi wannan ƙanjamau ɗin, su ba su wannan ƙanjamau ɗin. So me wa shi mai je ƙaro wani aure, ko dama yana da wani mata ɗin, shi mai sake ba su. Wani zai je fa ya yi zina da waɗannan suna da ƙanjamau, ya je ya yi zina da su, ya ɗauko ƙanjamau ya zo ya samu ‘yar mutum, kun ce ‘yar mutane, budurwa yarinya ƙarama, ya zo ya aure ta, yana da wannan ƙanjamau ɗin ya sani, ya ƙanjama mata. So kan da kake kallon wannan abun da Hizba suke yi ba daidai ba ne kake jin haushi, wallahi ka sani zai iya wato shigowa gidarka. Ba mamaki wallahi wani ya je ya zina da su waɗannan karuwan, ya kwaso cutar ƙanjamau, ya zo ya auri ‘yarka, ya ba ta ƙanjamau, za ka ji daɗin haka? Ko ya zo ya auri ƙanwarka, ko ya zo ya auri yayarka, ko ya zo ya auri mahaifiyarka.
Don Allah za ka ji daɗin haka? To kun da fa ba kwa jin daɗi, ku sani wannan bala'i ne da zai iya hawa kanku. Ku tuna wannan ko iya wannan cutan suke yaɗa cikin al'umma, wallahi babban bala'i ne, saboda cutan zai zagaye zagayo ya shiga gidanka. To don Allah wannan abin da hukumar Hizba suke, me ya kamata mu yi musu banda godiya da Alasan barka? Saboda me? Suna ƙoƙarin kuɓutar da al'ummar mu ne. Sannan wai kun ji wai wasu ai da wannan sana'ar suke ciyar da iyayensu. Sun zalunci kansu, sun zalunci iyayensu ta yadda suke zuwa su yi zina, su ɗauko kuɗin haramu su zo su ciyar da iyayensu. Sun cuci iyayensu, saboda duk tsokan da ya tsiro saboda haramun, wuta shi ya fi cancanta da wannan tsoka ɗin. To sun je sun yi zina, kuɗin haramun sun zo sun ba wa iyayensu sun ci abinci, tsoka ya fito a jikin iyayensu. Kun ga za su je su shiga wutan jahannama. Waye ja musu? Ita 'yar nasu. To ta zalunci kanta, ta zalunci iyayenta da za ta kai su wutan jahannama su je su ƙone, ba su ji ba, ba su gani ba. Ta zalunce su. Sannan wannan na nuna cewa bata san darajar kanta ba. Larabawa suna da wani karin magana da suke cewa taju'ul hurra wala ta'kulu bi sadayha. Suka ce wato mace wanda ta san darajanta, ta san kimanta, wallahi za ta haƙura da yunwa amma ba za ta ci abinci da nonuwanta ba. Za ta haƙura ta zauna da yunwa amma ba za ta je ta ba wa wani nonuwanta ya shafa ya ba ta abin da za ta ci ba. ‘Yata wato ‘yata gari wanda ta san darajan kanta, ta zaɓi yunwa da ta ci abinci da nonuwanta, bile ma kuma a ce ta je ta yi zina. To duk wanda ta faɗa wato wannan aiki na lalata wai saboda ta ci abinci ta da iyayenta, to wannan bata san darajan kanta ba. Kuma Allah wadanta wato akan abincin da za ta ci in hawanni zai zama ƙazanta, ya zama ƙazanta kashi wanda ba ta so gani da idonta. Akan abincin da in hawanni zai zama ƙazanta, za ta je ta lalata rayuwanta, ta je tana zina ta ɓata kuma lahiranta, to ta yi asara, ta cuci kanta, ta cuci iyayenta. To mu dai ba abin da muke yi wa hukumar Hizba face fatan alheri. Ubangiji Allah ƙarfafe su, Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Sannan kuma wannan wato kafa kyamaran da suke magana fa ba hukumar Hizba ce ta fara wannan ba. Muna ganin 'yan sanda su ma suna kamo masu laifi su kafa kyamara suna musu interview. Misa ba mu taɓa jin wato muryan waɗannan matsiyatar ba, ba mu taɓa jin muryansu sun zo suna cewa 'yan sanda ba su yin daidai da suke kaza suke kaza ba. Amma sai da yanzu hukumar Hizba saboda na da alaƙa da addini, saboda sun rena wa addini, yanzu kuma za su tsomo bakin su mai kazanta su ce wai hukumar Hizba bata kyauta ba. Mai sa da ba su yi wa 'yan sanda wannan, tunda 'yan sanda da suna yin haka din saboda sun rena wa addini, sun ga Hizba na da alaƙa da addini. So su ji tsoron Allah, su sani ita ma hukumar Hizba hukuma ce ta gwamnati kamar da sauran hukumomi suke na gwamnati. Don haka dai muna fatan alheri ga hukumar Hizba, muna fatan Allah sa sauran garuruwan musulmai su ma su yi koyi da wannan aikin alheri din da Hizba suke yi.
To Allah ya taimaki hukumar Hizba ya kuma ba ta ikon cimma niyoyinta da manufofinta na ganin ta kawar da ayyukan alfasha, ko da dai bata kawar duka ba, ya zama da cewa an tsaftace jihar Kano daga mafi yawa daga cikin waɗannan ƙazamai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kuma kamar da malamai suke ta faɗi, ire-iren waɗannan ayyuka da hukumar Hizba suke yi suna cikin abubuwan da suka taimaka Allah ke kare jihar Kano daga sharri idan ya nufato ta, yake ƙara aminci a cikin jihar tare da ciyar da jihar gaba. Saboda haka muna kira ga sauran jihohi da su ma su ƙara yin koyi da irin wannan tsari na hukumar Hizba domin karanta ɓarna ko kuma kawar da ita gaba ɗaya a cikin al'umma. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.